Mu da fari dai barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku yi subscribing channel ɗinmu, domin me subscribing ɗin yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen tura muku videos wanda suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. A halin da Najeriya take ciki a yau, tana buƙatar mace ta zama shugabar ƙasa, in ji Radiya. Malama Radiya Mabuya, ɗaya daga cikin mata ɗan gwagwarmaya a Najeriya, ta nemi 'yan Najeriya da su ba wa mata dama su ɗare kan madafun iko, musamman ma kujerar shugaban ƙasa, domin daidaita al'amuran rashin tsaro da matsalar rashin aikin yi tsakanin matasa, game da tabbatar da dokokin aure ta yadda za a ɗaure duk namiji mai yawan sakin aure barkatai a gidan yari har tsawon wata 6 domin a gyara masa hali. Radiya, wacce ta bayyana haka a yayin wata tattaunawa a gidan jaridar Arewa Media, ta kuma ƙara da cewa idan za a ba mata dama su samu iko a Najeriya, to ba shakka za ka ga sauyin da 'yan Najeriya suke buƙata a cikin lokaci ƙanƙani. Idan na samu damar zama shugabar ƙasa, zan bunƙasa harkar noma da kiwo, zan gyara wutar lantarki, zan farfaɗo da masana'antu domin magance matsalar rashin tsaro, a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa kuma, in ji Radiya. Radiya Mabuya ta kuma ƙara da cewa idan har mace ta samu damar zama shugabar ƙasa a Najeriya, kashe-kashe za su ragu, sannan ƙarin aure zai zama wajibi ga maza. Haka zalika, duk wani matashi da ya kai shekaru 18 a duniya wajibi ne ya aure ko kuma ya zaɓi zaman gidan yari na wata 6. Sannan kuma duk namijin da ya saki matar shi saki ɗaiɗai har uku a lokaci guda, to zai yi zaman watanni 6 a cikin gidan yari, kamar yadda ta ƙara jaddadawa. Ta ce, ina mai tabbatar da cewa idan har na zama shugabar ƙasar Najeriya, to wajibi ne mace mai mace ɗaya ya ƙara ta zama biyu, mai biyu ya ƙara ta zama uku, haka mai uku ma ya ƙara har ta kai huɗu, domin samun raguwar sake-sake da kuma mata su samu mazaje wanda za su aura. Daga ƙarshe Radiya ta kuma ƙara da cewa, na san cewa za ku ƙalubalance ni kan shugabancin mace, amma dai wannan ita ce mafita. Masu sauraron mu, me ra'ayinku akan ra'ayin wannan baiwar Allah? Ku bayyana mana ra'ayin kuma ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.